Da makwabci ɗan Shi'a, ko a ma'aikata ko a kasuwa, in an masa mutuwa ya halatta kai masa ta'aziyya. In kana da yaƙinin cewa wanda mutum kafiri ne, to ba za ka ce Allah ya ji kansa ba. Amma dai yana wata bid'a, wani ya halatta ne ma ɗan bid'a gafara, don ba kafiri ba ne. An fahimci wannan? Yan Shi'a da suka gayyace ni a wancan karo na je ni, wasu suka ɗauka cewa yin hakan laifi ne. To da na je na yi ta'aziyya wa Alzakzaky abin da ya same shi, haka ne? Na yi masa jalje, na yi masa jalje. To shin wannan jaljen da na yi a shari'a ya halatta ko bai halatta ba? To dukkan malamai, ban maka istisna'i ba, in kai suka kawo ɗaya wanda ya ce bai halatta ba. Hatta malaman Saudiya da suke da wadda suka mutu suke raye, irin su Bin Baz, irin Sheikh Salih Usaimin, kamar da yake raye Dr. Fauzan, irin su Lahaidan, irin su Muhammad Jibrin, irin su Albani, ka samu dukkan su sun tafi cewa ya halatta yin jalje ko ta'aziyya ma dan bid'a, kai wa kafiri ma ya halatta. Kai kaidin kawai da suka kawo shine kamar Bin Baz ya ce idan ka je, ya ce ƴan Shi'a ƙungiyoyi ne daban-daban, akwai kafirai a cikinsu, akwai waɗanda ba kafirai ba. Yace to wanda ba kafirin ba ya tsaya kawai ga ɗan bid'a, bid'a da kafirta shi ba, ya halatta ka ce yarhamuhullah in ya mutu fa. Amma balle kan musiba ta same shi kan ma wannan, kamar abin da suke cewa aminhum bima yu'amiluka bihi, shine ka'idan kawai. Aminhum bima yu'amilu, kai musu mu'amala irin yadda suka yi maka. Ya suka yi maka? Idan tsakaninku da su ba cin mutunci, ba neman ganin bayanka, suna aƙida su kana taka, to a irin wannan idan musiba ta same su za ka yi musu jalje. Da 'yan Shi'an Bauchi yadda muke da su, suna nasu ina nawa, tare cewa ma mun yi muƙabala da su ba ɗaya ba, tun safe a dare mun kai muƙabala su ba ɗaya ba biyu ba a falo na. In abu ya same su nakan musu jalje. In abu ya same ni, ba shi ne wannan mai tayan ya zo nan ba? Malam mai taya. Mai farar kaza, akwai mai bakar taya, akwai mai farar taya, ya sa kim yana zara idanu. Ga jahilci hada na sayarwa. Allah ya sawwaka. To a irin wannan, idan wata musiba ta same su, kayan musu jalje, ba kai laifi ba. Su ma suka so za su yi maka menene? Jalje. Ibn Taymiyyah ma kai cewa yake yi, ya kamata in dan karanta muku abin da yake faɗa. Bari ina jin kamar na abin. Ina jin akwai maganar Ibn Taymiyyah da yayi, in ba na manta da ita ba. Yawwa gashi, Sheikhul Islam yake cewa, ya ce fa kullu muslimin, saurara ka ji, fa kullu muslimin lam yu'lam annahu munafiqun, jaza al-istighfaru lahu was-salatu alayhi wa in kana fihi bid'atun wa fisqun, wallahu a'lam. Yace duk wani wanda ake kiransa musulmi ko yake kiran kansa, in dai baka da yaƙinin cewa munafiki ne, amma dai an san yana kan aqida ta bid'a ko yana wata bid'a, ya ce to ya halatta ka nema masa gafara ma, ko da yana wata bid'a ya halatta. Bin Baz ma ka yi faɗa, ya ce dan bid'an da baka tabbatar da cewa kafiri ba ne, amma ka san yana bid'a, ya halatta ka masa istighfari. Amma wanda ka san cewa kafiri ne, a'a, ba za ka ce Allah ya gafarta masa ba, sai dai za ka yi musu ta'aziya ‘yan uwansa, a ce a ɗauki haƙuri, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Shikenan, ko kafiri ya halatta kai masa haka, wannan ta'aziyya ne. Saboda hakan nan, dan an kama Alzakzaky an raunana shi, na ce ma 'yan Shi'a ku yi haƙuri, abin da ya same shi Allah ya sauwaka, me laifi na? Ya shafi aqida ta? Amma jahilai ana so a zuga jahilai, wo wo ai ya warware kansa. Me warwaran kai a ciki? Me warwaran kan?
Ni da aka kama ni, ƴan shi'an ba su zo gidana ba, ba su je makaranta ba, ba shine mai taya ya zo nan ba. To in na yi musu mu'amala da suka yi mun mu'amala, me laifi a ciki? Amiluhum bima yu'amiluka bihi, kai musu mu'amala yadda suka maka. In sun kausasa, ka kausasa. In sun sanyaya, ka sauyaya. In sun tausasa, ka tausasa. Haka musulunci yake. Wa qulu lin nasi husna. Ana ƙa'idar da muke tafiya kai kenan. Abubuwan da muke ba jahilci muke ba, bisa ga jahilci muke tafiya ba, a ilmance muke tafiya. Duk abin da na yi, tambaye ni dalili, dan kawo maka malamai magabata akai. Ba haka nake tafiya inda didi ba, a ilmance nake yi. Tun da na fara da'awa na, gaya mun matsala ɗaya da na faɗe ta wadda aka samu babu dalili akan ta. Gaya mun ɗaya wadda babu malami akan ta, kace ƙwaya ɗaya tak, da wadda har aka kai ni gidan sarki aka yi muƙabala, da wadda hukumar shari'a nan ta ce da yi muƙabala suka zo suka janye. Gaya mun matsala ɗaya tak wadda ni ne na faɗe ta ta fita, wadda ba hujja akan ta, ban da magabaci. Gaya mini ɗaya tak. Ko fatawa da na bayar wadda fatawan nan malamai suka bincika suka samu ba haka ba ne, ƙwaya ɗaya ta kawo. Yau shekara 30 kenan. Shekara 30 ake wannan gwagwarmaya. Kawo ɗaya tak ala sabilil misal yadda za a fahimta. Amma har yanzu wasu su gane yadda aka sa gaba ba, ana amfani da jahilcinsu da wautarsu. Dan ka ɗauko bidiyo na abinda ma suke cewa, bari in ƙara bayani akan wannan. Cewa idan 'yan bidi'a suka gayyace ka inda suke, suka ce kamar 'yan shi'a, to ya halatta ka je. Amma sai dai Husainiya tasu inda suke shirka, suke kiran Mahadi, suke kiran Husaini, ba za ka je ba. Kamar Kiristoci ne inda suke cewa Isa ɗan Allah ko Allah ne, ba za ka je gurin ba. Sai dai idan da niyan in ka je kai inkari, to wannan ya halatta kuma. In da ka je don kai musu inkari, ka nuna abin da suke ba daidai ba ne, za ka iya, wannan ya halatta ka je. To, da 'yan shi'a suka gayyace ni a can, Husainiya suka gayyace ni? A'a. Wurin ibadansu? A'a. Wurin masallacinsu? A'a. Swimming pool ne na kowa ne. Sai yasa na je ni. Kuma gobe ma su gayyace ni zan je. Sheikh Salihu Usaimin ma cewa yake yi, la'alla gayyatan ka da suka yi kaje gurin, ka sa shi buha ma magoya bayan su, ko ma ka jawo da wani, ko ma ka taho da wani. Abu da ma ya faru kenan. Tun da na je sun sake kira na, kafin in bar gurin sai da suka yi kamar su buga in buga, wasu na cewa dan me aka gayyato ni, gashi yanzu na sa musu shi dan ɗebe waɗansu mutane. Eh? Mun ɗebi ma wasu. Mun ɗiba har ranar ba sake kira na ba. Amma wani jahili can yana zuwa da kumfan baki, ai Malam Idris ya zama ɗan shi'a, an gayyace shi ya je. Aba wawa. Na fa san me nake yi. Tarko na je na ɗana kuma na kama. Wallahi na kama. Wallahi tarko na ya kama. Ita da'awa ai tana da usulubi kala kala. Usulubi ne. An baka dama duk usulubin da zaka yi, in dai bai saba ma Qur'ani karara ba, bai saba ma hadisi karara ba, ya halatta ka bi shi. Kai bi wannan usulubi din. Kana da kayanka na sayarwa, wannan kayan da zaka sayar ya kamata kai masa, ka gyara shi. Na kowa da kowa ne kuma, duk mai saya ya zo ya saya. To mu haka da'awa mu ta sunna take. Saboda haka nan suka ce makwabcinka ko kafiri ne ko mushriki ne, ya halatta in an masa mutuwa kai masa ta'aziyya, in musiba ta same shi kai masa ta'aziyya. Hakan nan makwabcinka na wajen aiki, kuna aiki a ma'aikata ɗaya, kirista ne ko ɗan shi'a ne ko ɗan ɗariƙa ne, sai musiba ta same shi, kai masa ta'aziyya. In kafiri ne, Allah ya ba ku haƙuri, a ɗauki haƙuri, mu ma ita muke jira. Kai ka san kalmar da aka amfani, amma ba za ka ce Allah ya ji kansu ba, dan ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Wannan babu. In dai kafiri ne ba za ka ce Allah ya ji kansa ko Allah ya gafarta masa ba. Amma kalmomi masu taushi da za ka ba ma ƴan uwansa haƙuri, wannan ya halatta gaba ɗaya, malamai sun tafi wannan ya halatta, ba mai ji akan wannan. Saboda haka nan kana da makwabci ɗan shi'a, ko a ma'aikata ko a kasuwa, in an masa mutuwa ya halatta kai masa ta'aziyya. In kana da yaƙinin cewa wanda mutum kafiri ne, to ba za ka ce Allah ya ji kansa ba. Amma in dai yana wata bid'a, wani ya halatta ne ma dan bid'a gafara, dan ba kafiri ba ne. An fahimci wannan?